ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون تواصوا به بل هم قوم طاغون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da jinjina da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ikonsa da ƙaddarawarsa ya ja rayuwarmu ya kawo ta a cikin wannan wuni na Juma'a, wanda ya daidai da 23 ga watan Ramadan, hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, inda kamar yadda muka sani muna gudanar da tafsirin namu a cikin masallacinmu na Masjidul Ansar a cikin karce Apollo, unguwa Treichville, inda a jiya ko muna nan cikin Suratul Zariyat, inda a jiya mun tsaya aya ta 51 ko? Inda mun tsaya aya ta 51, wanda ikon Allah za mu tashi kan aya ta 52. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول. Hakan nan lamari yake, Allah ya ce, bai zo ma waɗanda suka gabaci wannan al'umma ta manzon Allah ba, min rasulin, wani manzo, illa qalu sahirun aw majnun, face sun ce da manzon da Allah ya aiko musu mai sihiri ne ko kuma mahaukaci. Allah ya ce, ayya, atawasau bi, shin sun yi wasici da wannan maganan juna, sun gaya ma juna cewa su rinka gaya manzannin Allah wannan magana? Bal hum qaumun tagun. Allah ce bari dai su mutane ne waɗanda suke masu ƙetare iyaka, masu ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, يقول الله مصليا لرسوله صلى الله عليه وسلم عن تكذيب المشركين بالله. Ubangiji yana cewa, yana lallashin manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi haƙuri dangane da ƙaryata wadda mushrikan Allah suke masa, almukaddibina la, waɗanda suke ƙaryata shi, alƙa'ilina fihi min al-aqwali shani'a, wanda suke gaya masa maganganu wanda suke munana, ma huwa munazzahun anhu, wanda shi manzan Allah ya tsarkaka daga irin wa'annan maganganu. Wa anna hadhihi al-aqwal ma zalat da'aban, wannan maganganu ba su gushe ba, ma'ana mai su ne ɗabi'a wa adatan da al'ada lil mujrimina, ga kangararru, al-mukaththibina lirrusul, waɗanda suke ƙaryata manzanninsu. Fama arsalallahu min rasulin, Allah bai taɓa aiko wani manzo ba, illa ramahu qaumuhu bisihir, face sai mutanensa sun jefe su cewa ai ba abin da ya zo da shi face sihiri, au majnun, ko su ce da shi mahaukaci. Saboda haka wannan ayoyin Allah yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, kai haƙuri.
Wannan maganganu da mushrikai ko kafiran mushrikai wa'in naka da suka gaya maka, wannan ba kai ba gare ka ne farau ba. Haka manzannin da na turo, ma'ana mai ba wani manzo face sai da mutanensa suka gaya masa irin wannan mugunyan magana wacce mutanenka suka gaya maka. Saboda haka dage ka ɗore ka ci gaba da isar da saƙon da muka aiko ƙarshe, ka kau da kai daga gare su. Ya Allah ta'ala, Ubangiji yana cewa fi hadhihi al-aqwal allati sadarat minhum, a cikin wa'annan maganganu wanda ta gangaro daga kafirai, al-awwalin wal akhirin, na farkonsu da na ƙarshe, hal hiya aqwalun tawasaw biha, ma'ana shin maganganu ne wanda suka yi wasicin wa juna da ita, walukina ba'duhum ba'dan biha, sannan kuma sashe suka laƙana ma sashe ita. Fala yastaghrib, wannan ba abun mamaki ba ne, kar ya zamo bako gare ka, bi sababi dalika, ta wannan ittifaquhum alayya, ittifaqin da suka yi ko haɗuwansu akan irin wannan maganganu na ma'ana mai cin mutuncin manzannin Allah tun daga na farko har zauke kanka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal hum qaumun tagun, Allah ya ce bari dai dama su mutane ne masu ƙetar iyaka. Tashabahat qulubuhum wa a'maluhum bil kufri, zukatansu sun yi kama da juna da ayyukansu ta hanyar kafirci wa tughyan da ƙetar iyaka. Fatashabahat aqwaluhum annashi'a min tughyanihim, haka sai maganganunsu ma'ana ta yi daidai, ta yi kama da juna, wa'anda take ma'ana faruwa saboda ƙetare iyakansu. Wa hadha huwa alwaqi, wannan shine abin da ke aukuwa, kama qala ta'ala, kaman da Allah ya ce, wa qala alladhina la ya'lamun.
الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم تشابهت قلوبهم.
قد بينا.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Wa'anda ba su da ilimi cikin kafirai, ma'ana jahilai cikin mushrikai da kafirai, saboda tsabagen jahilci da sanin wane ne Allah, suka ce laula yukallimuna, wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'anda ba su da ilimi a cikin mushrikai da kafirai suka ce laula yukallimuna Allah, dan me Allah ba zai yi muna magana ba? Ma'ana in dai da gaske ne akwai Allah wanda yake abin bauta, to ai Allah ma'ana me yayi magana, eh? Yayi muna magana mu da shi, ma'ana me mu ji magana sai ji tamu. Aw ta'tina aya, ko ya zo muna da aya wacce za ta nuna cewa lalle ma'ana kai manzan Allah da gurin Allah kake, wannan ayan sai ta samu imani. Allah ya ce ayya, kadhalika qala alladhina min qablihim, kaman haka wa'anda suka gabace su suka ce da Allah ce mai ya kashe abin nan yana ɗauka. Kadhalika qala alladhina min qablihim, kamar hakan nan wa'anda suka gabace su suka faɗa, mithla qawlihim, misalin irin wannan maganan tasu. Allah ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna a wajen ma'ana mai kafirci da maganganu waɗanda suke ma'ana mai na cin mutunci ga annabawan Allah. Allah ya ce na'am, tashabahat qulubuhum qad bayyana lakumul ayati, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi, in ji Allah, liqaumin ya'lamu ko yaqilun, ga mutane yuqinun ko ga waɗanda suke masu sakankancewa. Ai wa kadhalika almu'minuna, hakan nan mu'minai, lamma tashabahat qulubuhum bil id'ani lil haqqi, Yayin da zukatansu suka yi kama da juna wajen jayuwa zuwa ga gaskiya, wa ɗalabihi, da nemanta, wa sa'yi fihi, da kuma aiki a ma'ana ga gaskiya, badaru ilal imani bi rusulihim, sai suka yi gaggawa zuwa ga imani da manzanninsu, wa ta'zimuhum, da girmama su. In ka gane, yi mai magana.
Wani ya tafi sama, wani bai
Na'am. Badaru ilal imani bi rusulihim wa ta'zimihim, sai suka yi gaggawa zuwa ga imani da manzanninsu da kuma mai girmama su, wa tawqiruhum, da mutunta su, wa khitabuhum bil khitabi la'iqa bihim, sannan da ya musu magana irin wacce ta dace da su manzannin. Fatawalla anhum, sai Allah ya ce:
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Na'am.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fatawalla anhum, ka kau da kai daga gare su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu. Fama anta bi malum, lalle kai ɗin nan baka aikata wani aiki na zargi ba, saboda ka kai ba abun zargi ba ne. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Aikin da ke kanka shine kai wa'azi, kai ka tunatar, domin tunatarwa tana amfani ga masu imani. Saboda ka ala ayi halin, a kullum shi mumini san yake a tunatar da shi Ubangijinsa da dokokin Ubangiji. Wannan yakan ƙara mai ƙarfin imani da kuma ɗebe shakka da kuma mai tsayuwa akan aiki na gari. Ya ƙulu ta'ala amiran rasulihi bil i'radi anil mu'ridin al mukaththibin. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, yana umarni ga manzansa cewa ya kau da kai daga masu kau da kai, sannan ko masu karyata, ya kau da kai daga gare su. Fatawalla anhum, kau da kai daga gare su, ay la tubalu bihim, kar ka damu da su, wala tu'akhidhuhum, haka ne, na'am, wala tu'akhidhuhum, haka nan kuma kar ka kama su. Wa aqbil ala sha'anika, ka fuskanci ma'ana sha'aninka, aikinka na da'awa. Falaysa alayka lawmun fi dhanbihim, baka da wani laifi ga zunubin da suke aikatawa, kai baka da wani abun zargi ma'ana me ga zunubin da suke aikatawa. Wa inna ma alaikal balag, sani dai kai abin da ke kanka shine isar da manzanci. Wa qad addaita ma hummilta, sannan kuma ka bayar da abin da aka dora maka, ma'ana me ka isar da shi. Wa balagta ma ursilta bi, sannan kuma me ka isar da abin da aka aike ka da shi na saƙo, na cewa ka isar wa ma'ana mai al'ummanka. Allah ya ce: wa zakir, kai wa'azi, ka tunatar, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunatarwa kullum tana amfanar da muminai. Wa tadhkiri nau'an, malam ya ce shi wa'azi da kake gani ko tunatarwa ta kaskaci biyu. Tadhkirun bima lam ya'rif tafsilahu, akwai tunatarwa ga abin da ba a san bayaninsa ba, mimma urifa mujmalahu, wanda an san ma'ana mai dunkulansa, bil fitra, ta ɗabi'a, wal aqal ko wal uqul, da hankali. Fa inna Allah fatara al uqul, domin Allah ya halicci hankali, ala muhabbatil khairi, akan son alkhairi, wa itharihi, da kuma fifita shi ko zaɓensa, wa karahati sharri, da kuma kyaman sharri, wa zuhdi fihi, da kuma ma'ana gudun sharri kin. Wa shar'ahu wa shar'ihi muwafiqun lidhalik, kuma shari'an Allah ta dace da wannan. Saboda haka fa kullu amrin, dukkan wani umarni, wa nahyin, da hani, min shari'a, a shari'a, to fa huwa min at-tadhkir, wannan yana daga cikin tunatarwa. Wa tamamu tadhkir, Cikan kuma tunatarwa, an yuzakkira ma fil ma'mur, shine a tunatar da ma'ana mutane abin da ke cikin abin da aka umurce su da shi, min alkhairi, na aikata alkhairi, wal hasan, da kyakkyawa, wal masali, da abin da yake maslaha a gare su, wa ma fin nahyi, hakan nan a tunatar da su abin da ke cikin hanin da Ubangiji ya hane su anhu, da gare shi, min almudarra, na abin da yake mai cutarwa a gare su. Malam ya ce wa nau'u thani, sai nau'i na biyu, min at-tadhkiri, na tunatarwa, tadhkiru bima huwa ma'lumun lil mu'minina, shine tunatarwa ga abin da yake sananne ne ga masu imani, walakin in sahabat alaihi al-ghafla, sai dai ma'ana rabkana, ma'ana ta ja su daga wannan abin da ake tunatar da su, ma'ana ta rafkanar da su, wal zuhul, sannan kuma me da bayan rafkana sami shagala. Na'am, mala akramakallah, Allah saka da alkhairi. Wazuhul, da kuma shagala. Fa yudhakkiruna bidhalik, sai a tunatar da su daga wannan, wa yukarriru alaihim, sai a maimaita musu tunatarwa din, liyarsikha fi adhanihim, dan wannan ya tabbata a cikin kunnansu, wa yantabihu, su faɗaka, wa ya'lamu bima tadhakkaruhu, sannan kuma su san abin da aka tunatar da su ɗin nan, wa ya'malu bima tadhakkaru, su yi aiki da abin da aka tunatar da su, masha Allah, min zalika, na daga wannan, wal yuhaddith lahum nishaɗan, sai ya samar musu da wani sabon nishaɗi, wal himma, da kuma himma, tujibu lahumul intifa'a, wacce za ta wajabta musu amfanuwa, wartifa, da ɗaukakan daraja. Wa akhbara Allah anna dhikra, Ubangiji ya gaya muna cewa lalle tunatarwa, tanfa'ul mu'minina, tana amfani ga masu imani, li'anna ma ma'ahum min al-imani wal khashya, domin abin da ke tare da su na imani da tsoron Allah, wal inaba, da komawa ga Allah, wattiba'i ridwanillah, da bin yaddan Allah, yujibu lahum an tanfa'a fihim dhikra, wannan yana wajabta cewa ma'ana wa'azi ko tunatarwa ta yi amfani a gare su. Ana ganewa. Wata ƙa'ul mau'iza minhum mawqi'uha, sannan wa'azi ya auku a gurinsu, ma'ana inda ya dace ya auku, ma'ana a zukatansu, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fadhakkir.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Na'am.
سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fadhakkir, ka yi wa'azi ko ka tunatar ya Muhammad da duk wanda ke ma'ana ya shiga wannan hanya ta Annabi Muhammad, ma'ana hanyar manzanni. Allah ce in nafa'ati dhikra, domin shi wa'azi yana amfani. In nafa'ati dhikra, domin wa'azi yana amfani. Sayadhakkaru man yakhsha, da sannu zai wa'aztu wanda ke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatajannabuha al-ashqa, da sannu zai nisance ta wane ne? Shaƙi, mara arziki duniya da lahira. Saboda duk mutumin da kaga yana gudun gurin da ake cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to wallahi kar ka tsaya ma'ana me wani kokonto akai. Allah ne ya ce wannan shaƙi ne, ba shi da arziki duniya da lahira. Saboda haka duk mutumin da kaga yana faɗa da masu wa'azi, kar ka ɗauka wani ne, wannan shaƙi ne. Duk mutumin da kaga yana ƙoƙarin hana wa'azi ko ya hana masu wa'azi yin wa'azi, to kar ka ɗauka wannan shaƙi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ce wa yatajannabuha al-ashqa, da sannu zai nisanci wa'azi wanda yake shaƙi. Wa amma man laysa lahu ma'ahu imanun, Amma wanda babu imani tare da shi, wal isti'dada li qubuli tadhkir, babu kuma shiri ko tanadi na karɓan wa'azi, to fa hadha la yanfa'u tadhkiru, wannan yi masa wa'azi ba shi da amfani, ko an masa wa'azi ba zai amfana ba. Saboda haka kenan me wannan barin ma sai mu ce kusan da yi duka ɗaya ne gare shi. Bi manzilatil ardil sabkha, wannan matsayi ne ya yi daidai da ƙasa wacce take ta kanwa, ƙasa wacce take ta kanwa, ƙasa ma'ana me wacce Allah ya yi ta kamar yadda ka san kanwa. Ana ganewa? Mene ne gaba? Na ɗauki gani. Na'am. Allati la yafid wal mataru shay'an, wanda saukar da ruwa a kanta baya amfana mata komai. Ma'ana ƙasan kanwa da kake gani, da Ubangiji zai yi sati da satuka yana zubar da ruwa a kanta, ma'ana hakan gurin zai zamo ba zai tsirar da komai ba, babu wani tsiro da zai tsira akan wannan ƙasa. To wannan shine mutumin da yake shaƙi, duk yadda za a yi wa'azi a kai ne, wa'azin ba zai tasiri ba, ba zai amfani a gare shi ba. Ana ganewa? Wa ha'ula sinfu, wannan sinfi da kake gani, law ja'atum kullu ayatin, da za a zo musu da kowace irin aya, lam yu'minu, ba za su taɓa imani ba, hatta yarawul azab alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Haka in ji haka Allah madaukin sarki ya ce. Saboda haka irin wa'annan mutane, ma'ana mai diyan da ka kai da salo da kuma mai mau'izatul hasana da Allah ya ce ai amfani da shi a gurin wa'azi, to wannan mutane dama Allah bai kaddari imani a zukatansu ba. Haka za ka yi ka gaji ba tare da sun fahimci ina aka dosa ba, ma'ana ina aka fito, ina aka dosa, ba za taɓa fahimtar komai ba. Haka za ka yi ka gaji ka bar su. Dama me Ubangiji bai yi niyan shiryar da su ba, ba su da rabo duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mini. Ma'ana makasudin halittar mu da mu da aljanu a gurin Allah shine dan bauta, kaɗai ta Allah da bauta. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki daga wajensu, wa ma uridu an yut'imun, kuma bana neman su ciyar da ni. Kawai abinda na ce su yi shine su bauta min ni kadai, su kadai ta da bauta. Inna Allah huwar razzaku, domin Allah shine mai azurtawa, dhul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi wanda yake mai ƙarfi, wanda ba a iya fito na fito da ƙarfin Allah. Hadhihi al-gaya, wannan manufa, allati khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha, wacce Allah ya halicci aljanu da mutane dan ita, wa ba'atha jami'ar rusul, ya turo dukkanin manzanni, ya da'u ilayya, su kira mutane bayin Allah zuwa gare ta, wa hiya ibadatuhu, ita ce bautansa shi kadai, almutadammina li ma'rifatihi, wace bautan ta ƙunshi sai ka san Allah, wa muhabbatihi, sannan ka so shi, sannan kuma ka bauta masa, bautan ta zamo karɓaɓɓiya, wal inabatu ilai, da kuma komawa zuwa gare shi, wal iqbal ilai, da fuskantan shi, wal i'rad amma siwahu, da kau da kai daga dukkan abin da ba Allah ba. Wa dhalika muwaffiqun ala ma'rifatillahi ta'ala, wannan yayi daidai kuma akan mai sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana me? Bawa ka san Allah, je ka yi karatu ka san Allah, ka san dokokin Allah, ka san yadda za ka bauta ma Allah, sai bautanka ta yi ma'ana mai ta yi muwafaka, ma'ana ta samu karbuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mai matuƙar kan naɗe kafa ka ce a'a, karatu na malamai ne, to kai ma fa ina gaya ma akwai ranar ƙin dillanci. Domin me?
Ubangiji Maɗaukin Sarki ya gaya mana a harshen annabinsa, yake cewa, ya ku bayina, fa'arifuni qabla an ta'buduni. Ma'ana ku je ku yi karatu, ku sanni ni Ubangiji, ku san ma'ana me, ku sanni ta siffa, ku sanni ta aiki, ku sanni kuma me ta zati, sannan kuma ku san shari'an da na shar'anta muku, ku kiyaye dokokina, ku yi da'a wa manzona. To in kun kai haka shine kun san ni, kun san manzon da na turo muku, sannan sai ku yi ibada in karɓa. Shine fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni gabanin ku bauta mini. Wannan matsala idan mun duba a nan ƙasa ƙasa, mai Ahalari ma ce muna yayi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, baya halatta ga mukallafi ya aikata, ma'ana baligi ya aikata wani aiki, namiji ko mace. Ma'ana mai baligin namiji ne ko mace, baya halatta a gare shi ya aikata wani aiki a cikin addinin Musulunci. Me gaba? Hatta ya alama hukumar lahi fi, har sai ya san me Allah ya hukunta a cikin wannan aiki. Kaga kenan idan da muna ɗaukan wannan ka'ida, to ina ga da mun daina yadda mu zauna ba tare da me, ba tare da neman ilimi ba. Amma me, saboda yawancinmu gafala ta rafkanar da mu, sannan kuma me, dukiya duniya ta ruɗe mu, shi yasa sai ka ga me majoratin mu, musamman matasan mu, mazan mu da matan mu, ba a damu da karatu ba. Sai ka ga mutum gashi shi bai yi karatu ba, mata ta ko mata ne ba su yi karatu ba, 'ya'ya ne sun kai 20, ba wanda ya damu da karatunsa. Wallahi kai ɗin nan abin tambaya ne, abin tsayarwa ne a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin Allah ya gaya mana a cikin Suratul Tahrim, yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am.
وقودها الناس والحجارة.
Na'am.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
Na'am.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Na'am.
ويفعلون ما يؤمرون.
Dan a gaya ma cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni ga mazaje ko uwaye da sauran ma'ana al'umma ga baki ɗaya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, maza da mata, uwaye da 'ya'ya. Na farko dai kira uwaye, Allah ce ku anfusakum, ku kare kawunanku. Ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, me, naran, daga wata irin wuta. To nan da Allah ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Shin da menene za mu kare kawunanmu da iyalanmu daga wuta? Jama'a, sai kun bani amsa. Da menene za mu kare kawunanmu daga wuta? Shin katangu ne za mu zo mu sa mu kare kawunanmu, ko ko a'a, ilimin ne dai da Ubangiji ya ce, ma'ana mai mu tashi mu nemi ilimi, mu san shi, mu bauta masa a bisa ilimi, shine ake maganan mu je mu nema don mu kare kawunanmu? Babu shakka ayan tana maganan cewa lalle mu tashi mu yi ilimi, domin ilimi shine zai zame muna garkuwa daga wuta din. Ku anfusakum wa ahlikum, ku kare kawunanku da iyalanku. Wannan sai ya zama wajibi ne kai ɗin nan ka tai makaranta kai karatu. Wannan wajibi ne akan dukkan kowa. Domin kuma hadisi ya tabbata daga manzon Allah yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ko haka ruwaya ta zo? Yawwa, akan ku, ma'ana neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, namiji ko mace. Ko tun da ya zama wajibi, ba abin da zai ɗauke maka neman ilimi. Musamman malamai suka ce ilimin hali naka, ma'ana mai da kuma bauta ma Allah, wannan wajibi ne akan dukkan kowa. Babu wani wanda an ka ɗauke ma. Maganan ka ce a'a, to ai mu ba mu yi karatu ko ba me, wannan kuma ba ka da wani hanzari. Allah ya raya ka a duniya, ka shekara wajen ma'ana mai 20, 30, 40, mai yiwuwa har ka kai shekara 50, wannan kuma duk baka samu daman ka je kai karatu ba don ka kare kanka daga wuta. To bari gobe idan ka zo gaban Allah, wallahi baka da wani hanzari, baka da wani uzuri wanda zai kare ka daga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saboda ka uzurinka shine a yanzu ka yi ƙoƙari, ma'ana mai ka kama hanyar makaranta domin ka san Allah, ka san yadda ake bauta ma Allah, ka san wane ne manzon Allah, ka san ya ake biyayya wa manzon Allah. Wannan idan baka yi karatu ba, duk yanda ka ce ka san Allah, ƙarya kake. Duk yanda ka ce kai mabiyin manzon Allah ne, masoyin manzon Allah, wannan ita ce da'awa ta jahilai. Da za a ce da shi ma'ana me manzan Allah, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Kai masoyi, ai ni babban masoyi ne manzan Allah. Sai a ce da shi to ba a neman taimakon manzan Allah ga abin da Allah kaɗai yake yin sa, ma'ana me sai dai a gurin Allah. Sai ce a to kenan ba a neman taimakon manzan Allah, wanda hadda malami wai na ji yana mai daga murya wai ga wani ya ce bai neman taimakon manzan Allah. Sai aka bayyana gaskiya mana, bayyana abin da ya ce da gaskiya, kakkai mu bayin Allah rufa rufa. Bai neman taimakon manzan Allah ga abin da Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Misali aihuwa, dan Allah kana zuwa ka ce ya manzan Allah ba ni aihuwa, idan kai haka ka yi shirka wa Allah ko ba kai ba? Kana neman ka zo manzan Allah ba ni lafiya, idan kai haka ka yi shirka ko ba kai ba? Dukkan wannan ɗaya daga ciki ka nema gurin manzan Allah, ka yi shirka a gurin Allah subhanahu wataala. Domin me? Ba a neman su a gurin manzan Allah sai a gurin mahaliccin manzan Allah da mahaliccin duniya da halittu ga baki ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wataala. Domin shi ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Gaya musu, tambayi su.
أإله مع الله.
Maimaita musu, ba su ji ba mai yiwa.
أإله مع الله.
Har yanzu dai wancan masu babbar riga da rauni ba su ji ba.
مع الله.
Tsarkake Allah.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu, wai wani ne yake karɓa ma mabukaci lokacin da ya ma'ana mai ya kai buƙata zuwa gare shi? Wannan Allah tambaya yake, wai akwai wani mai karɓa ma mabukaci wanda idan an kai buƙata ya biya wannan buƙata irin wacce Allah kaɗai ke biyanta? Ansa shine babu. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu su'a, sannan ya yaye mummuna, ma'ana wanda ka roki Allah ya yaye maka, in ma rashin lafiya, in ma talauci, in ma kama jika, in ma musiba, jarabobi, ma'ana mai shin akwai wani wanda ake kira ya yaye, ma'ana in ba Allah ba? Ma'ana amsa shine a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda za a bauta ma ya zo ya yaye musibu irin wanda Allah kaɗai ke yaye su? Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun ko la yaqilun, bal aktharuhum la ya'lamun. Mafi yawancin mutane jahilai ne, ba sani ba. Ma'ana mai abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce wa ma aktharun nasi, mafi yawancin mutane da kake ganin su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya kai mai karatu, Allah ya ce walau harasta bi mu'minin, ko da kayi kwaɗanin su imani ba masu imani ba ne.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Mafi yawancinsu ba su yi imani da Allah ba face suna haɗa Allah da abokan tarayya. Wannan shine abin da yake faruwa a duniyar mu ta yau. Ma'ana mai mutum ne za a gaya mai cewa farko ka aje haƙƙin Allah, ka ba mu Allah haƙƙinsa. Na ce shine mahalicinka wanda ke karɓa buƙatu, ma'ana mai shi kaɗai ake roƙon abubuwan da shi kaɗai ke bayar da su. Ma'ana mai wannan haƙƙi wajibi ne kaɗai ta Allah da shi. Sannan sai ka dawo mai manzan Allah, ma'ana ka ba shi haƙƙi na shine manzan Allah wanda Allah wajabta yi masa da'a, wanda da'a ɗin nan sannan malamai suka ce da'a ga manzan Allah ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Kawo mana malam. Da'atuhu fi ma amara, yi masa da'a a cikin duk umarnin da ya bayar. Dan Allah sai ka duba, shin wai ku wa'annan kuna ma manzan Allah da'a cikin dukkan umarninsa? Sannan na biyu, ban ji ba.
Wa tasdiquhu fi ma akhbara, sannan da gasgata shi ga dukkan abin da ya ba da labari. Shin ku da kuke da'awar san manzan Allah, shin kuna gasgata manzan Allah ga dukkan abin da ya ba da labarin sa? Na uku. A'a, akwai na ɗai. Wajtinabu ma naha anhu, sannan kuma da nisantan abin da ya hana shi, wa jazara, kuma ya tsawatar. To nan gizo ke saƙa, sannan kuma nan take ƙyanƙyasa ta yi kwai, nan take kwai ta yi ƙyanƙyasa. Ma'ana min sai ka duba su wa'annan da suka fito suna ta ihu, suna ta surutu, shin wai shin suna tsaye akan abin da manzan Allah ya yi umarni, suna nisantan abin da manzan Allah ya hana? Shin suwaye suka yi tsaye akan bid'a, suka yi katutu akan bid'a, sannan zuwa suke ba da umarni akan yin bid'a, suka ɗaure mata gindi, suka nemo dole sai sun samo dalili sun tsaye da ita a cikin me Qur'ani da hadisi, wanda kuma komi daɗin daɗewansu da kuma kakale kakalensu ba za su iya ba. Wanda wani kwana-kwanan nan na ji wai yana ɗaurewa bid'a ta bid'an, wani bid'a ne? A bid'a akan cewa akwai bid'a muhassana, akwai bid'a muhassana, saboda ya ce ai ga Abubakar can, Umar, ma'ana mai sallan tahajjud, sai ya kawo misalin sallar tarawih, ya ce ai ga Umar can shine wanda ya tara mutane, ma'ana me ya limantan musu da liman, ma'ana me ya ce ni'imal bid'a hadhihi, ma'ana madalla da wannan ni'ima. Sai mu ce kaga nan ne dama matsala take, saboda me ko da an yi karatun ba a tsaya aka sa fahimta ba ga karatun, ga abin da aka karanta. Shin Umar yana cikin khalifofi na manzan Allah guda huɗu ɗin nan ko baya ciki? Yana ciki? Jama'a ku faɗa min, matakin farko wane ne cikin khalifofi? Abubakar. Sannan sai wa? Sai Umar. Wannan fa Umar ɗin da aka ce, da ya ce ni'ima hadhihi bid'a, ma dalla da wannan bid'a. To shikenan, sai mu dawo da ku, sai mu ce shin manzan Allah me ya ce dangane da khalifofi ne shiryayyu? Alaikum bi sunnati, sannan wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ina horon ku da bin sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu. Shin Umar abin da ya zo ya faɗa ɗin nan bid'a ce ko a'a dama shi yana da garanti manzon Allah ce duk abin da shi ma ya faɗa matuƙar ba saba manzon Allah ba ne, ma'ana mai wannan abin sunna ne? Wannan hadisin ya gaya mana haka ko bai gaya mana ba? Alaikum bi sunnati, sannan me? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da tafarkin khalifofi na shiryayyu. Kenan abin da Umar yayi umarni da shi, ma'ana me umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallar tahajjud ai ba Umar ba ne ya fara, ma'ana me manzon Allah ya fara, yayi wuni na ɗaya mutane aka fito kaɗan domin ba sani ba. Na biyu sai ga masallaci fa ya cika. Na uku sai ga masallaci ya yi kyam kamar ya tsage. To shikenan a na huɗu sai aka jira manzan Allah ya fito a yi sallah, mutane an cika a masallaci. Sai ka ce to manzan Allah ma'ana mai shi da saban wai sallan kowa guda guda yake yin ta ko a'a manzan Allah ya limance su? Ina ga in za ka yi makanka adalci za ka ce manzan Allah ya limance su. Shikenan manzan Allah sai bai fito ba, sai a washe gari manzan Allah ya fito ya ce da su, suka ce da manzan Allah mun jira ka fito baka fito ba lokacin sallah. Da yake suna da ladabi daga Allah subhanahu wa ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a'i
دعاء الرسول بينكم كدعاء
La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum. Na'am, sake. La taj'alu du'a ar-rasul
تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran manzon Allah a tsakaninku kamar yadda sashen ku suke kiran sashe. Ma'ana me kawai da shi kenan matsala a tai a kirayo manzon Allah. A'a, in kuka yi haka ma'ana me kun kauce ma kuma faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a waccan aya da Allah madaukin sarki ya zargi ma'ana larabawan ƙauyen nan da suka zo suka je ma'ana me suka tsaya ƙofofin ɗakunan manzon Allah suka yi ta kira. Allah ya ce aktharuhum la yaqilun.
الذين ينادونك من وراء
Allah ya ce lalle wa'annan da suka tsaya suna kiran ka ta bayan ɗakunan ka, mafi yawancin su ba su da hankali. Kenan me wannan dole ne sahabbai da suke sun ladabtu da ma'ana me faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Ƙur'ani da kuma manzansa da ya karantar da su ladabi wa shugaba, sannan jagora na addini. Dole ne suka jira tun da manzan Allah bai fito ba, suka jira sai gobe da ya fito. Suka ce, ya manzan Allah, jiya mun fito, ma'ana me, ka fito a sallah, mun jira, mun jira, baka fito ba. Sai ce, eh, ga dalili, na ji tsoron ma'ana me a wajabta muku sallan ne, sannan kuma me ku kasa, eh, yawwa, kuma ba za ku iya ba. Saboda ka shi dalilin da ya hana ni in fito. To kenan me wannan sai karantar da mu ashe manzon Allah shine wanda ya fara tahajjud ko Umar? Saboda haka manzon Allah ya fara, Umar wannan tabbatarwa yayi, domin me ma'ana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ma'ana ina horon ku da sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu. Sai ka duba khalifofin manzon Allah da ya ba da garanti akan abu sunnan su, shin Umar na ciki ko baya ciki? Umar yana daga cikin jigajigai manya-manyan khalifofi wanda shine aji na biyu cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan ba ƙaramin rashin fahimta ba ne ka ɗauko bid'a wai ka haɗa ta da wannan na Umar, ka ce ai ga Umar ya ce ni'mal bid'a hadhihi. Wannan ko alama ba su da, ba sa haɗuwa, ma'ana me sun yi banban da banban. Saboda haka in bid'a ka zo, bawan Allah, ce wannan bid'a ce, mai yiwuwa ka samu sauƙi in yi so kai ta abinka da ja ka sanar da bayin Allah cewa bid'a ce, ko za su bi ka, sai su bi ka a bisa ilimi. Ma'ana me ba za ka zo gaban Allah ba ɗauke da nauyin kanka da kuma nauyin al'umma da ka ɗora akan wannan bid'a. Saboda jama'a, lalle mu ji tsoron Allah, mu san abin da muke faɗa. Abin da duk yake na daidai yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, kai ka faɗa, wani ka ya faɗa, to kar ka tsaya kuma ka ga cewa to tun da shi ya faɗa dole ne yanzu in yi ƙoƙari in kushe ko in nemo wata hanya ta aibata shi ko yi musu zambo, saboda me? Wai dan me shi ya fara faɗan wannan gaskiyan? Duk wanda wannan ya zamo aikinsa, to wannan ba komai bace face hasada. Ubangiji maɗaukin sarki kuma ya hane mu dangane da hasada. Am yahsuduna nasa ala ma ata.
يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Na'am. Wal hikmata. Allah ya ce dangane da irin wa'annan mutane, am yahsuduna nasa, shin ko suna ma mutane hasada ne, ala ma atahumullahu, akan abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falalarsa, wal hikma, da kuma hikima shine ilimi. Haka ne? Me gaba? Faqad ataina ala Ibrahim wa atainahum mulkan azima. Allah ce su wa'annan da muka ba ma ma'ana falala da kuma mai hikima, ilimi, Allah ce mun ba su wanda mulki wanda yake mai girma. Saboda ka duk mutumin da Allah madaukin sarki ya ba shi ilimi, to wannan ba karamar kyauta ba ce. Sai dai in shi ya fita daga wannan daraja ta ilimin da Allah ba shi, sai ya zamo ya yi daidai da wancan mutumin da ya fita daga ayoyin da Allah ba shi. Sai ce kamar ne كمثل الذين آتيناه آياتنا فانسلخ منها مثله كمثل الذي
فمثله كمثل الذي
آتيناه آياتنا فانسلخ منها. فمثله كمثل الذي، to, كمثل الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Eh, farko kai ne a ramma. To, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna cewa duk wanda ya zama wannan shine aikinsa, hasada wa abin da Allah ya ba mu wani bawa daga cikin bayinsa, in ma ta ilimi, in ma ta ɗaukaka, ta mulki, ta daraja da sauransu. To wannan musamman ta ilimi, sai Allah ya ce mathaluhu, misalin sa shi wannan mai hasadan wanda ke kyashi me yasa Allah ya ba mu wani ilimi wanda har yake karantar da duniya irin shi abin da bai karantar ba ko bai faɗa ba.
Kamathalil ladhi atainahu ayatina, kamar misalin wanda muka bashi ayoyin mu ne, in ji Allah. Fansalakha minha, sai ya fita daga ayoyin da muka bashi. Fa atba'ahu shaytan, sai ka shaytan ya zamo shi ke mabiyinsa. Ma'ana madadin ya zamo shi ke bin shaytan, to saboda ma'ana me girman ta'addancinsa da girman mugun aikinsa, sai da ya zamo shaytan ma ke binsa. Fa atba'ahu shaytan fa kana min al-gawin. Allah ce sai ya zamo cikin halakakku. Sai Allah ce walau shi'ina larfa'nahu biha.
شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ce walau shi'ina.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Zalika.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Faqasusil qasasa.
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau shi'ina la rafa'nahu biha, da mun so, da mun ga dama, sai mu daga darajan shi da wannan ilimin da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai shi ya nemi dawwama a bayan kasa ta dalilin ilimin da muka bashi, ya rinka ciwa-ciwa, yana yaudaran bayan Allah, yana ɗauke bayan Allah daga abin da Allah ya umurce su. Wannan shine abin da zaɓa ma kansa. Allah ce me? Fa mathaluhu walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai ya bi son zuciyansa. Ma'ana me? Sai ya zare daga ilimin da darajar da muka bashi ta ilimi, ya bi son zuciyansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, misalin sa kamar misalin kare ne. Domin kare, duk inda Allah zai yi misali ga abin da yake na kaskanci, sai Allah ya misalin kare ko jaki. Domin cikin dabbobi malamai suka ce su ne dabbobi waɗanda suke ma'ana mai mafi kaskancin dabbobi a cikin dabbobi. Domin me? Kaga shi kare, ma'ana me, kai hatta ka aje shi a gidanka, in ba dan abin da musulunci ya ce farauta, ma'ana me, in ba dan farauta ba ko gadin gida ko gona, to duk wuni ana cire maka ƙiraɗi guda a ladanka. Ƙiraɗi kuma kamar yadda manzon Allah ya bayyana shi, ya ce ka misali jabalil Uhudi, kamar misalin girman dutsen Uhud, shine ƙiraɗi guda. To dan Allah sai mu duba ni da kai, wane ne ke iya aiki a cikin wuni wanda zai samu ladan da za ta kai girman dutsen Uhud? Wannan fa shine abin da ake ɗebe mu wanda ke aje kare haka kawai dan jin daɗi, dan sharholiya, wai kamar mutum ya zama kamar wani bature, ma'ana bature da yake arne, bai san ina aka fito ina aka dosa, ma'ana ya aje kare kamar wani kai, har sun kai ma da karne suke ma mata suke biyan bukatunsu. Ma'ana kare ya sa baki cikin kwanuka, cikin komai, shi ma ya zo, ma'ana me, ya sa baki ya sa, duk nan ake ɗaukan irin miyagun cututtuka wanda sai a kai ana yatsa ma al'umma, sai a zo a yi ta fama da irin wannan mugun rashin lafiyan, a yi ta neman magani, sai fa in Allah ya ga dama ya yaye. Duk da hanyar wannan dabbobi ne ake ɗauka. Saboda jaki, manzon Allah yake cewa duk lokacin da kuka ji kuka ne, to ku nemi ta'awuzi daga me? Ta ku nemi tsarin Allah daga shedan, domin shedan ne ya gani. Wannan yake nuna maka dabbobi ne wanda suke marasa daraja, ma'ana me, ba a ce kuma ka cutar da su ba, a'a, shi jaki ma abun amfani ne, har ma manzon Allah ya hau jaki, haka ne ko? Ya hau jaki kuma ya goye wani daga cikin sahabbai ne akan jaki. Ba a ce karka a'a, shi aje jaki daidai ne, kai amfani da shi daidai ne. Sai dai kare shi ma in ba wa'yancan dalilai ba, ma'ana ka aje shi dan irin yadda tura ga yi, wannan kaman kayi koyi da tura ne, ba musulunci ba ne, ba daidai ba ne. Allah madaukin sarki ya ce wata ba hawahu fa mathaluhu ka mathalil kalbi in ta'mil alaihi yalhath. In kai ɗauki gare shi zai yana lallaga, ma'ana me, zai zaka same shi yana lallaga. Au tatrukuhu, ko ka bar shi, yalhath, har yanzu dai wannan lallagan, ma'ana me, yana yin ta. Wanda duk ya san kare ya lura da kare, musamman irin lokacin da muke na zafi, dan Allah ka je ka kalli kare, ka zo ka kamo shi ka rungume shi haka, ma'ana shin ka duba wannan fito da harshen da lallagan ya daina, ko ku a aje shi ka gani shin ya daina. Wannan in bai daina ba, sai ya gasgata maka fanan Allah in ta'amil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Dhalika eh Dhalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina. Wannan shine misalin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah. Faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya ce ka labarta musu irin wannan kissoshi, mai yiwuwa su ɗin nan sa yi tuntuntuni su janye daga irin wancan aiki da suke na hasada wa 'yan uwansu ko na hasada wa malamai, bayan Allah ya ce kuma ku nemi tsarin mai hasada yayin da wa min sharri.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah madaukakin sarki ya ce ku nemi ma'ana tsarin Allah daga sharrin mai hasada yayin da ya yi hasada. Saboda haka ba daidai ba ne ka tsaya kana ma ɗan uwanka hasada akan abin da ya faɗi na ilimi na karantar da bayan Allah. Matukar kai baka sani ba, sai ka je ma ka nemi ilimin, wannan shine daidai. Na'am, malam ya ce fa hadha alladhi khalaqa Allahu al-malaka mukallifina li ajalihi fama khalaqahum li hajatin minhu ilaihim. Allah bai halicci mutane ba dan wata buƙata da yake buƙata a gare su. Fama yuridu minhum min rizqin, baya neman wani arziki daga wajen su. Wa ma yuridu an yut'imuhu ta'ala, ma'ana baya neman su ciyar da shi. Ta'ala Allahul gani, Allah madaukin sarki ya ɗaukaka wanda yake mawadaci, an hajatin, daga buƙata, ila ahadin, zuwa wani ɗaya. Yujibu nam bi wajhin min alwujuhi, ta wata fuska daga cikin fuskoki. Wa inna ma jami'ul khalqi, sani dai dukkan halittu ga baki ɗaya, fuqara'u ilai, mabukata ne zuwa ga Allah, fi jami'i hawaijihim, a cikin dukkan bukatunsu, wa mutalibihim, da abubuwan kuma neman su, ad-dururiyya, wanda suke dole ko tilas a gare su, wa gairiha, da waninta. Wa li hadha qala, saboda haka Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu, lalle Allah shine mai arziki, ay kathirur rizqi, mai yawan arziki, alladhi huwa min da alladhi ma min dabbatin fil ardi, wanda babu wata dabba a bayan kasa, wala fis sama'i, ko a cikin sammai, illa ala Allah rizquha, face arzikin ta yana gurin Allah subhanahu wata'ala, shi ke azurta ta. Wa ya'lam mustaqarraha, Allah ya san matabbacin kowane dabba, wa mastawdi'uha, sannan kuma da gurin kwanciyanta. Dhi quwwatin ko menene? Dhil quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi mai ƙarfi, alladhi huwa al-quwwatu wal qudra, wanda shine ƙarfi da iko, kulluha gabaki ɗaya. Alladhi awjada bi al-ajram al-azima, wanda da wannan ikon da ƙarfi Allah ya samar da gangan jiki wanda suke masu girma, shine as-sufliya na kasai, wal ulwiya, da kuma sammai. Wa biha tusarrifu fi dhawahir wal bawatin, da su ne kuma ake jujjuyawa ta bayyane da kuma ɓoye. Wa nufizat mashi'ati, sannan kuma ya zartar da mashi'ansa, fi jami'il barriyati, a cikin dukkan halittu ga baki ɗaya. Fama sha Allahu kana, abin da Allah ya so shi ke kasancewa, wa ma lam yusha lam yakun, abin da bai so ba baya kasancewa. Wala ya'juzuhu haribun, babu wani mai gudowa da ya isa ya gajiyar da Allah. Wala yakhruju an sultani ahad, babu wani ɗaya da ya isa ya fita daga ikon Allah, wa min quwwati, ko ya fita daga ƙarfin Allah. Annahu awsala rizqahu ila jami'il alam, Allah ya sadar da arzikinsa zuwa ga dukkanin duniya. Wa min qudratihi, da kuma wa min qudratihi, yana daga cikin ikonsa, wa quwwatihi, da karfinsa, annahu ba'atha al-amwata ba'da ma mazzaqahum, Allah zai ya tayar da matattu bayan ya ma'ana ɗaiɗaita su, ba'da ma mazzaqahum bala, bayan tsufa ko dadewa ya dagargaje su, ya wawwatse su, sai Allah kuma ya zo ya rayar da su, ya tayar da su. Wa asafat bihim rihu, iska kuma ta ɗaiɗaita su. Wa mi wabta'alat hum duyur, tsuntsaye sun cinye naman su, wasiba'i, da zakuna. Wata mazzaku, sun rarrabu, ma'ana sun ɗaiɗaita. Wata farraku, sun rabu, fi mahamihil kifar, a cikin ma'ana mai kungurmin jeji, walujajil bihari, da kuma zurfin teku. Ba kuma makawa, saboda cikin mulki da kuma mai iko na Allah, sai ya tadda wa'annan matattun wa'anda tsuntsaye suka cinye da zakoki da kuma iska ta ɗaiɗaita, sai Allah ya tayar da su, ya dawo musu da rai domin ya musu hisabi gobe alkiyama. Fala ya futu minhum ahadun, babu.
Wani ɗaya da ya isa gagare Allah ya tayar da shi. Wa ya'lam ma tanqusul ardu minhum, Allah ya san abin da ƙasa take ci a jikinmu. Fa subhanal qawiyyul matin, tsarki ya tabbatar ma mai ƙarfi wanda yake mai ƙarfi. Fa inna lil ladhina zalamu dhanuban, sai an kai malam, sai an kai, kowa ya tsaya sai mun karasa. Fa inna lil ladhina zalamu dhanuban.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوبهم أصحابهم فلا يستعجلون.
ذنوب Fawailun.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa inna lillazina zalamu dhanuban, lalle yana ga wa'annan da suka yi zalunci na kafirci da shirka, suna da zunubi mithla dhanubi ashabihim, irin zunubin ma'ana yan uwansu wanda su gabace su. Fala yasta'jilun, kasu yi garajen wai Allah ya kawo azaba, kasu yi wannan. Allah ce fa wailul ladina kafaru, bane ya tabbata ga dukkan kafirai, min yawmihim alladhi yu'adun, naunin su wanda aka yi musu alkawari. Ai wa inna lil ladina zalamu bi takdhibihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lalle ya tabbata ga wannan da suka yi zalunci ta hanyar karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min al'azabi, na azaba, wan nikal, da kuma nikal, zanuban ma'ana zunubi, ai nasiban shine rabo, suna da rabo, waskistan da kuma rabo, mithla ma fa'ala bi ashabihim, irin yanda aka aikata ga yan uwansu, min ahli zulmi, na amma abota zalunci, wa takdhibi, da karyatawa. Fala yasta'jiluna, kasu yi garaje, bil azabi, na zuwan azaba. Fa inna sunnatallahi fil umamil wahida, domin sunnan Allah a cikin al'ummomi guda ce. Duk lokacin da al'umma ta ƙaryata manzo, ma'ana to sai Allah shi kuma ya darkake wannan al'umma, halakar da ita. Fa kullu mukazzabin yadumu ala takdhibi, dukkan mai ƙaryata wanda ya dawwama akan ƙaryatawansa, min gairi taubatin, ba tare da tuba ba, wa ina ba da komawa ga Allah, to fa innahu la budda an yaka alayhi al'azab, wannan ba makawa azaba za ta sauka a kansa, walau ta'akhkhara anhu mudda, ko da azaban ta yi dan jinkiri zuwa a kansa dan wani lokaci. Walihadha tawa'adahumullahu bi yawmil qiyama, saboda haka Allah ya ma alkawarin azzalumai alkawari da cewa lalle fa su sani akwai azaba a gare su, ma'ana me, a ranar alkiyama. Fa qala, sai Allah ce fa inna lil ladina kafaru, lalle fa wailul lil ladina kafaru, bane ya tabbata ga wayannan da suka kafirce, min yawmihim alladhi yu'adun, a cikin wunin da aka yi musu alkawari, wa huwa yawmul qiyama, shi ne ranar alkiyama, alladhi qad wa'adu wa na'am wa'idu fihi, wanda an musu alkawari a cikinsa, bi anwa'il azabi, da kuma nau'uka na azaba, wan nikal, da kuma uquba, wasalasil, da sarƙoƙi, wal aglal, da kukumi. Fala mugitha, ba wani mai taimako ko mai agaji da zai agaje su daga azaban. Wala munqadhan lahum, ba su da wani wanda zai tsamar da su, min azabillahi ta'ala, daga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi min, mala ya ce muna neman tsarin Allah daga azaban Allah. Tamma tafsiru suratul Dhariyat, ma'ana tafsiri na suratul Dhariyat ya cika. A nan muke cewa abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka karanta a bisa kuskuren, wannan muka karanta a bisa kuskure, wannan ƙarancin ilimi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah subhanahu, muna roƙonka wannan aiki da muke, Allah ka sa ya zamo sakamakon shine gidan aljanna. Allah ka kai lada a cikin a gare mu da kuma iyayenmu da kuma duk wanda suka ɗauɗawaine mu wajen yin karatun da Allah madaukakin sarki ya sa muka san ɗan abin da muka sani cikin ilimi. Allah, muna roƙon kowa, duk wanda ya ba da gudunmuwa, Allah ka kai lada a gare shi. Allah, muna roƙonka marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukin sarki ka gafarta musu, iyaye da kanne da yayu waɗanda Allah ya karɓe su, Allah ka yi haske kabarin su, ka yalwata kaburburan su, Allah ka sanya ka haskaka makwancin su, Allah ka sa Jannatul Firdaus ta zama makoman su da mu gabaki ɗaya. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala, marasa lafiyan cikin mu a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya. Akwai bawan Allah da muke gaya muku cewa iyalinsa tana kwance a asibiti a Har yanzu ma'ana tana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mata, Allah ya bata lafiya, Allah ya sa jinyar da ta yi zama kafara ne a gare ta. Sauran waɗanda duk ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya mana sakayya da gidan Aljannatul Firdaus. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al mu'minin al mujahidin برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.